Zayyan, baka san irin son da nake maka ba ne. Burina in ganni gani ga ka. Dan Allah ka cika mana burikanmu. Dan Allah.
Wallahi na san kina so na. Ko da zan rasa raina, wallahi sai na cika miki burinki.
Allah ya bar tare da kai.
To bakin munafiki, yau dubunka ta cika, Allah ya tona maka asiri. Ashe kana da wata 'yar iska wacce take cinye maka kuɗi, kake bari na a gida da bakin talauci da yunwa?
Ka fi sanin halina, ka san halina, idan baka bani ba duk abin da na maka kai ka jawo kanka.
Shi wanda aka kulla sihirin da kurwarsa ya mutu, in kuma ba haka ba sai dai a kashe shi.
Kamar ba a san ranta Alhaji ya aure ta.
Zan iya zama da wannan mugun mutumi azzalumi matsafi ba. Don Allah ka taimake ni ka cire ni a cikin wannan masifa.
Wallahi ba zai yiwu ba. Kamata ya a kira Rayyana tukunna.
Ni da ke
A kwakwafa miki laifin da yi, a ja miki kunne saboda gaba. Haka yarinya za ta yi ta yawo a titi kamar tinkiyar yasin.
Laila matata ce, ina son ta fiye da dukiyar da na mallaka.
Oyo Allah! Akan me yasa zan maka biyayya bayan ka gagara sauke nauyin da Allah ya daura maka?
Wai ke sau nawa zan faɗa miki cewa ba ni da kuɗi ne?
Na rantse da girman Allah ba zan ci tuwo a gidan nan ba. Ba abin da zai sani in ci tuwo rana tsaka.
Saratu!
A tunaninka, ni Laila na zama matarka ta har abada.
Ashe kai wawa.
Ni ma ina da shiri da na tsara na musamman.
Wallahi ba za ta koma gidan wancan matsiyacin yaron ba, ƙarya ne wallahi, sai dai in bayan Ba a tsaya an saurare ta an ji damuwarta ba.
Bana son iskancin banza, iskancin.
Saratu, ba ni na sauya ba, rayuwa ce ta canza.
Da ka cika cikakken namiji, saki na za ka yi, in ya so sai in tafi gidanmu da
Ba ki fito ba ne.